To idan wannan shi yake sa dariya, shi kuma kuka me yake sanya shi? To kaga shi kuka kuma abin da yake sanya shi ma sun zano abubuwa da yawa wanda su ne dalilan da suke sanya kuka ko? Mu musulmi muna iya cewa har da tsoron Allah yana sa kuka. Ko da su ba su zana ba wanda suke zane-zane. To amma mahi yawancin abin da yake sa kuka cikin abubuwan da masana suke zanawa, mahi girman abun shine wato ji mutum lokacin da ya ji yanayin kasawa, kaga kamar ka shiga takura kuma ga matsayin ƙasashe kake a lokacin, ba ka iya taɓuka ma kanka komi. To wannan yana cikin dalilan kuka. Jin alamun kasawa da kuma shiga lokacin da kake ganin ka shiga damuwa ko takura, shine sai mutum ya fashe da kuka saboda raunin shi. Gashi dai shi ƙasashe ne kuma yana da buƙata a lokacin. Ya samu yawanci shine dalilan kukan 'yan yara. Domin ɗan yaro ko ɗan jariri in ka je ya fashe da kuka, ɗan jariri, malaman tarbiyya suka ce ɗan jariri baya kukan banza. Duk in ka ga ɗan yaro ƙarami ko ɗan jariri ya yi kuka, to akwai abin da wannan kukan nashi yake nihi. Shi yasa uwaye masu hankali in suka ga ɗansu ya fashe da kuka, to yanzu nema mai mahita suke. Ai yanzu shi bai iya magana ko, amma akwai wata buƙata da yake da kasawan shi ne biya ma kanshi buƙata, ita za ta sa ya fashe da kuka. Yana da wata buƙata ne, saboda yana ganin bai ba shi ƙasashe ne akan samun wannan buƙata, kuma gashi cikin takura, to sai fashe da kuka. In yaro yana kuka, idan uwa mai hankali ce sai ga tana ta yin dabarbaru, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, neman take ta samu menene dalilin kukan nashi ta magance mai ko. In kuma irin uwayen zamani ne, sai ga ita ma ta yi zaune tana kuka tare da shi. Wallahi yanzu haka wasu uwaye suke. In ɗansu ya cika kuka, ya cika kuka, suka rasa yadda za su kawai sai ta ashe na ni ban san me yasa kake kuka ba. Ita ma sai ta biye mai kawai, sai a yi ta yi. Ba ta san dalilin kukan shi ba. To dama yaro ya za a yi a gane dalilin kukan shi, amma dai akwai dalili. Takura da kuma kasawa akan biya ma kanshi bukatan shi sai ya san shi wannan kuka. Shi yasa kake ganin tsofaffi a da su idan ɗa yana kuka, wani lokaci har abin da ba a tsammani sai sun yi. A ce to in aka yi, aka yi komi, aka yi komi, aka gabe ba, sai a ce to ko a jika kanwa a bashi, wataƙila cikin shi ne ke ciwo. Ana ta dai lalabe cikin duhu. To ake sai an carko me ya sanya shi kuka. Amma an san dai ba akan banza ba ne yake kukan. To kukan ɗan yaro, ɗan jariri, duk da yana tada ma uwa hankali, kuma akwai hikima ta Allah da gwaninta cikin shi. Domin cikin hikimar Allah malamai sun ce wato akwai wata leda leda da ke da kwai cikin maɗigar yaro, wadda buɗewar wannan leda tana nihin ƙwarin ƙwaƙwalwan shi da kuma yaron ya zama mai fahimta. To yadda ba ta yagewa sai in yaron yana yawan kuka, yana ƙwalawa ƙwarai. Wannan ƙwalawai da zai yi yana ihu yana ƙwallowa shi yake sa wannan lele leda sai ta yage. To in ta yage yanzu, wato ƙwaƙwalwar shi za ta yi ƙarfi, za ta yi tauri, kuma zai zamo mai basira. Gwalgwadon kuma yadda ta ƙi yagewa, gwalgwadon da zama dolo da sullutu. To shi yasa idan mutum ya san hikimar Allah, ko da ya damu ga kukan ɗan shi, to kuma wani lokaci sai ya ji ba matsala ba ne ba wannan kukan. Akwai wata rahama ƙarƙashin shi wannan kukan. Yasa duk yaro inda yake sai ga da wahala a ce bai irin wannan kuka bai ya tai. Har ma wasu suke cewa duk yaron da ya cika kuka to sai ya yi ilimi kuma sai ya yi basira. To duka yana da alaƙa da wannan bayanin da malamai suka yi na cewa akwai abin da yake yagewa yake buɗewa wanda yake da alaƙa da ƙwaƙwalwan shi. Don haka in yaro ya zama na ɗifi ne baya kuka, to insha Allah sai ya zama sullutu. Da a yarin tashi kwata-kwata ba kuka, ɗifi ne, bai cika kuka ba, to ana gudun ya zama dolo zuwa gaba. Amma gwalgwadon yadda ya damu mutane da kuka, cika kuka, to kuma gwargwadon yadda ake tsammanin alheri ya biyo baya, ya zama wani abu, ko ya zama mai basira, ko ya zama wato mai ƙwaƙwalwa, ko wani babban mai ilimi. Don haka ala kulli hali dai shi kuka yana da dalilin shi, shi ma yana dalilin shi. Kuma wani lokaci ma wata uwa yaro za ta ajewa haka ƙasa, nan inda ta aje shi akwai cinnaka ƙasa gare shi yana ta galle shi. Sai ga yana kuka har da zabura, ta rasa ya ne aka yi, ta ɗauke shi ta goya, ashe ta goya shi da cinnaka, ya ta ƙara mashi. Ko kuma ya shiga cikin kush, Ko cikin wando ko shi yasa kake ganin tsofaffi su a da in yaro na kuka har rigar shi sai sun hudda sun zazzage, su hudda wandon shi su zazzage. Duk wani abin da zai kamata a bincika sai an bincika, a duba ƙarƙashin shimfiɗar shi a ga babu wani abu, babu wata kunama ko wani ƙwaro mai cizo, domin a gano dalilin kukan nashi. An yanzu wasu duk ba su da wannan kan, ba su da wannan basira.